Cewa na farko, a shi babban limamin Mansur Isa Yalwa da ya aje limanci akan maganan shigar da wazifa ko da sauransu. Eh, wannan daidai ne idan dai babu hanyar da za a yi a gyara sai a haka din za a iya ajiyewa. Saboda idan aka zo ba abin da zai faru, iyakaci kawai ai ta kai kawo ne ana faɗa. Mun fahimta? Duk da cewa idan ka duba wani ɓangare guda kuma sai ka ga cewa a tsayuwansa a gurin wai da babu gwara mene ba daɗi, duk tsiya dai za a yi mai za a kange sunna, za a kange tauhidi, za a taimaki tauhidi. Tunda bid'a ba ta motsawa sai lokacin da sunna ita kuma ta yi bacci. Idan sunna ta yi bacci, tauhidi ya yi bacci, malaman tauhidi suka yi bacci, to tabbas malaman bid'a da malaman shirka da su farka da su tashi. To kaga wannan ke dai idan ka duba irin wayannan janibin sai ka ci a tsayuwarsa shi yafi. Amma kuma duk irin wayannan kofofi din su suke budawa. Na fata mun fahimta. Kaga da yadda suka yi ca a kansa. Wannan muna roƙon Allah, Allah ya sa ire-irensa su zama musu izina. Ka duba yadda yaro ɗan ƙarami ya fito, yaushe ma ya fara karatu, amma ya fito yana zagin malami. Wa ma ya san ka? Wa ya san ka? A shi ko ai shi aka sani, ko ba haka ba ne? Ai shi ne ma za a ce wa ya san shi. Shi kaya an san shi ne ma har ta kai ya zama limami, ko ba haka ba ne? Ya zama limami, chief imam, ya zama mai wa'azi, har ma ta kai a dalili ana ma ca ana cewa ma ya aje. Da ba a san shi ba ma ya san ya aje? Idan ba san yana yi ba ma ai ba a san ya ajiye ba, ko ba haka ba ne? Ashe an san shi kenan. Akwai wani abun da waye ne sunansa? A dan wuntin nan ko mai singileti haka ya fito rinka cin mutunci. Ka san shi ƙofa yake nema. Eh, idan ya samu wata yar ƙofa to ba abin da yake sai zagin malaman tauhidi, saboda ba masu bata masa rai irinsu. Yawa, saboda shi kullum baza kolin shirka yake yi. To da haka duk malaman da suke fitowa suna tattaunawa kan abin tauhidi, abin da zai rusa nasa, to wannan za ga yana fada da su, yana zagin su, yana kafa hotunan su, musamman irin su Ibn Taymiya. Wai ka duba wannan kadangaren ran, wai shi da wai zai ɗauki wai Ibn Taymiya yana masa nakadi. Manya manyan gaggan iyayensa, kakanninsa a shirka ma sun yi da Ibn Taymiya sun bari. Ya je karanta tarihin, bai san waye Ibn Taymiya ba ne. Wallahi idan ka ga yana wannan bai san wane ne Ibn Taymiya ba. Amma wanda ya san Ibn Taymiya ai sai dai ya ja bakin sa ya shiru. Su manyan malamai sun san Ibn Taymiya, shi yasa kaga manyan maluman su masu rawanin ba sa taba shi, sai dai a dan yi fusha haka dan kauce, amma ba za su shi a gaba ba saboda tsoro ma suke ji kawai. To amma shi da yake ba ilimi yake bayarwa ba, hayaniya ne, kuma kowa ya san hayaniyan yake yi. A'a, ka zo idan ka isa kai mai don wannan mun san ƙarya ne kawai, haushi ne na kare. Kana yin kansa za ga ya fita ya fara kuka kuma ya gefe. To kaga an samu matsala, ina fata mun fahimta. To da haka dai a taƙaice wannan duk daga cikin sharrin yan bid'a ne. Sun yi ca suna ta zage-zage. Akwai wani ma na Abuja ma da nake ji yake cewa ma wai cutan su akai, wai an sha cutan su. Eh, an sha cutan su. Cutan ku a ina? Ku da kuke cutan addini, kuke wa Allah gyara, kuke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gyara. A kawo aya ku karkatar da ita ba haka ba, ba gurin zamanta ba. A kawo hadisi ku karkatar da hadisi ba gurin zamansa ba. Akwai zaluncin da ya wuce wannan ne? Duk fahimtan ku kun kai fahimtan magabata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kawo aya a ce ga yadda manzon Allah ya fahimci ayan, ga yadda sahabbai suka fahimci ayan, khulafa'ur rashidin ɗin nan gaba ɗaya ga yadda suka fahimta. Kai ka zo ka karkatar ka ce ga yadda kai ka fahimta ko malaminka. Da Allah wane ne dan ta'adda da Allah? Waye wanda baya son zaman lafiya tsakani da Allah ne? Mu a musulunci duk lokacin da ake maganar musulunci to dole ka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine na farko. Dole kuma ka ambaci wayannan sahabbai din, Abubakar, Umar, Usman, Ali da sauran sahabban da suka zo da kuma sauran a'imma malamai wanda suke na duniya da aka san su. Na fata mun fahimta. Amma duk wayannan fa sukan iya faɗan magana aje musu, sai a je a naɗa wani kawai, wani tsoho a ce shine mai yana da ilmul baɗin, ilimin da manzon Allah bai da shi, ilimin da Abubakar bai da shi, Ilimin da Umar bai da shi, ilimin da Uthman bai da shi, ilimin da Aliyu bai da shi, ilimin da su Abu Hanifa da Imam Malik da sauransu zuwa Ahmad bin Hanbal ba su da shi. Kaga wannan ai bai kulla gaskiya ba, bai kulla gaskiya ba. To idan dai baka ɗauko a gurin wayannan ba, a ina zaka ɗauka? A ina zaka ɗauko? Idan dai addinin musulunci kake yi, ka tsallake wayannan, ka nuna bu su isa su ce ba, to a ina zaka ɗauki addinin? Sai dai kafirci. Na fata mun fahimta. To ire-iren irin wannan abubuwan shine muke magana da ku akai. Duk abin da kuke kawo, ba abin da za ku kare shi da littafin Allah da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba za ku iya karewa ba, ba za ku iya karewa ba. Duk wani tauhidi da za a tabbatar, sai kun yi ƙoƙari kun rusa. Ba haka ba ne? Matsalar bid'a kenan. Allah ma gyara suke masa. Shi kuma al'amarin tauhidi al'amari ne kabariya, ba a samun sa sai ta hanyar labari. Na fata mu fahimta. Duk abin da Allah yake siffanta kansa da shi, to zaka samu kabar ne, labari. To abin da Allah ya bayar kuma ya ba da labari gaskiya ne, haka yake, akan hakika zaka bi ta. Dan haka ana tabbatarwa Allah abubuwa ne da guda abubuwa biyu: tabbatarwa da korewa. Duk abin da ya zo a tauhidi na sifar Allah, ana korewa ne da a tabbatarwa da korewa, tana ɗauke da abubuwa biyu: al-isbatu wan nafi. Al-isbatu wan nafi. Na fata mun fahimta. Me isbat? Shine tabbatar da abin da Allah ya faɗa da abin da manzo Allah ya faɗa. Yadda Allah ya siffanta kansa ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi a hadisi ingantacce, to sai ka tabbatar a yadda yake a hakikarsa. To me zaka kore a ciki? Shine tamthil, misali, ka ce ga irinsa. Mun fahimci wannan, yan uwa musulmai? Yanzu da Allah ya ce yana sama, ai shi ya faɗa. Da baya so ya ce yana sama, zai faɗa? Da baya so ya ce yana sama, manzo Allah zai tabbatar masa ya ce yana sama? Yana sama kuma ya daidaita akan al'arshi. Wannan ita ce aqidar mu. Me yasa? Saboda Allah da manzansa ne suka faɗa. To me za mu kore a nan? Shine kamanceceniya, wani irin daidaituwa yayi, wannan ba mu sani ba. Yaya al'arshin Allah yake, ba mu sani ba. A wani gurbi yake a sama, ba mu sani ba. Kaga a nan mun kore kenan. To su abin da suka gagara ganewa kenan. Duk yadda Allah ya faɗi siffarsa, Allah ya ce maka yana da hannu. Idan ka kore ka ce Allah baka da hannu, mai kai wa Allah? Ka ƙaryata Allah, ko ba haka ba ne? Amma eh, Allah yana da hannu, sai ka ce eh, tabbas Allah kana da hannu. Kaga a nan al-ithbat, ka tabbatar da hakika. Wani irin hannu? Hakikan hannu, hannu. Amma wani irin hannu? Irin na Allah. Shikenan. Wani irin hannu ne? Irin na Allah. A idan ka ce hannu yayi kama da na ɗan adam, kai mahaukaci, ba da kai ba maganan ɗan adam muke ba, muna magana ne na Allah muka ce. Ai Allah ma da ya ce hannu, irin nasa ya ce, bai ce irin me ba, bai ce irin naka ba. Kaga idan ka kore ka ce a'a, wai saboda kai kwakwalwanka, ƙaramin kwakwalwanka, kada ka kamanta Allah. Idan ka ce wai hannu, kai shiru, ka kamanta Allah da ɗan adam kuma mutum. A'a, wannan ai baka san tauhidi ba har yanzu, kana buƙatan tauhidi. Muna magana ne hannu irin na Allah. Idan kuma na ɗan adam kake so, to sai ka zo kuma mi magana na ɗan adam. Yaya hannun ɗan adam yake? Eh, hannu ne mai gabbai da jijiya da jini da komai da nama a jiki, ko ba haka ba ne? Ya ɗauka ya ajiye, da shi yake sarrafa wa'insu abubuwa. Kaga a nan mun dawo ɗan adam kenan. Me yasa muka iya siffantawa? Saboda mun san ɗan adam, ɗan adam ma'ruf, ko ba haka ba ne? Ɗan adam sananne ne a gaban mu. Muna fahimta wannan, yan uwa musulmai? Dole ne mu gane wannan. To amma yan bid'a ba sa gane wannan. Allah ya daidaita akan al'arshi, su ce Allah na ko ina. Ai wannan rashin kunya ne da naƙasa Allah. Ai idan kaga mutum yana yawo ma, yana zagawa, ko ɗan adam ma, mu dawo a ɗan adam, a ce komi shi yake zagawa, akwai naƙasu ko babu? Yanzu a ce shugaban ƙasa shi zai zo Bauchi ya duba me yake faruwa a Bauchi, ya tafi Kano Shi ɗayansa. Da Allah akwai gazawa ko babu? To balantana Allah, ballantana Allah ka ce wai sai ya zo ya haɗu da jikinka, da zatinsa kuke tare da shi. To Allah nawa ne? Allah nawa ne? To ina qul huwallahu ahad da kake karantawa? Ina yake? Eh, ina yake, yan uwa musulmai? Amma mu duba wani abu, baiwar Allah ne rana, ko ba ka ba ne? Rana ba baiwa bace ta Allah? Amma yanzu idan ta fito muna tare da ita, da zatin ta muke tare da ita, da zatin rana muke tare da me? Haskenta, ko ba haka ba ne? Da zafinta. Wata ranka ga mun daga lema, duk baka ga an daga lema a wancan kasan, a wancan kasan mun shiga inuwa a wancan kasan, wai a ce rana ta yi zafi. Duk faranan ita ɗaya ne a duniya. Kuma wannan halitta ne daga cikin halittun Allah. Halittan ma bata kai wani halittan ba, dan rana bata kai sama ba. Ko ta kai sama girma? Bata kai sama girma ba. Eh, tauraro ma bata kai tauraro girma ba. To amma ka duba, ballantana Allah, dan an ce maka ya daidaita akan al'arshi, amma muna tare, yana tare da mu da iliminsa da jinsa. Innani ma'akuma asma'u wa ara. Ina tare da ku. Na fata mun fahimta. Ma'iya ce kasa, mun fahimta? Tarayya ne na ji da ilimi, wadda kuma halittan Allah ma aka samu wannan a gare ta, ballantana kuma shi Allah dan yayi wannan. Idan ka ce ba zai iya ba, ka na kasawa kenan, Allah kenan. Na fata mun fahimta. To dole ka yadda Allah yana sama, yana tare da kowa da iliminsa da jinsa. Amma yan bidiya ba su yadda ba. Da Allah, su wane ne masu neman tashin hankali? Su suke nema. Allah ne fa ya gaya mana ya daidaita, kai kuma ka ce bai daidaita ba. Allah ya ce yana sama, manzo Allah ya ce yana sama, manzo Allah na sama, kai ka zo ka ce baya sama. Kaga wannan ai tsokana ne a addini. To ta yaya za a buɗa maka ƙofa kai wannan? Ta wani hanya za a yi? Kuma yau idan ka ji Ahlus sunna yana cewa kada wani ɗan bidi'a ya zo ya kafa bidi'arsa a guri kaza a wajen da muke ibada, eh, ya cancanci ya faɗi haka, saboda ita bidi'a ba ta da hujja, ba ta da hujja cikin littafin Allah da hadisan Annabi Muhammad, musamman ma irin guri a ce kamar jami'a, universal place, ko ba haka ba ne? Yadda wannan da wannan ilimi ne ya kafa ta, ilimi ne yake jagorantar gurin. A ce yau ka kawo wani abu baka da ilimi, ai wannan kaskanci ne wa jami'a. Na fata mu fahimta. Abinda babu ilimi a cikinsa. Yanzu wannan wazifa da ake yi da wannan kyallan da suke shimfiɗawa, idan za ka yanka su, ba su da dalili cikin Ƙur'ani da hadisi, sai dai kame-kame, sai dai su jawo aya su fassara ma irin fassararsu, amma ba irin fassarar manzo Allah ba, ba irin fassarar sahabbai ba, ba irin fassarar magabata na ƙwarai wadda aka ba su certificate na fassarar Alƙur'ani ba. Ai akwai su, ba za ka samu wannan a ciki ba. Sai dai idan ka zo su yi ta hayaniya, su kamo maka wannan ayan, ka ce wa ya fassara, su kansu musan wanda ya fassara ba, kawai karan kansu suke ɗaukowa. Amma Ahlus sunna babu abin da zai yi ka ce masa ga wannan bai nuna ma dalili ba, ko ba haka ba ne? Duk abin da yayi, idan da ya ce abin ibada ne, to zai kawo ma dalili. Kuma idan ka je ka duba, akwai magabatan da haka suka fassara. Kuma alhamdulillah, magabatan da aka yadda da su, magabatan da aka yadda da su. Yanzu misali, Ahlus sunna ya zo ya ce maka Imamu Malik ya ce kaza da kaza, ba yadda da Imamu Malik a duniya ba? An yadda da shi. Ya ce maka Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, ba yadda da su ba? Imamu Sauri, da sauransu, ba yadda da su ba? To duk wa'annan fa busan dariƙa ba, duk wa'annan busan dariƙa ba, almajiransu ma busan dariƙa ba.
Musulunci kawai suka sani. Musulunci kawai da sunna suka sani. Amma babu wani abu da suka sani na bayanin ɗariƙa, babu ita. Dan da sun wallafo littattafai, to inda ake samun matsalar kenan. Shi yasa kaga ba za mu taɓa daidaitawa da su ba. Ba yadda za a yi ka kawo mana abu ka ce ibada ne kuma baka da dalili. A'a, ban yadda ba. Ban yadda ba. Yawa. Ba na kana daga hannu. Na'am. Amin. Na'am.
Wannan ya gwada cewa tsoron Allah su
Ahlus sunna ne.
Idan wani abu ya fi wani kamar yadda 'yan ɗariƙa suke tasowa suke ƙara
Mm. Ɗariƙa da mutanensu.
Tsaya su kara sunayen
Kar su kalli muna tare ko ba ma tare a
Dan malami ne lokacin da malam Kai ya kuma ya bashi kariya.
Sosai haka ne. Sosai ma.
Ya gwada abin da malam ya yi.
Ina, ina.
Duk malam ba daɗi.
Ina ba zai yi ba ai.
Mutanen da su suke zuwa suna ɗaukar hoto suna gwada musu su kamar su na kowa ne.
Malam kar ka.
Dan cewa wannan abu yana da karya su ne.
Sosai ma.
Suna rage musu izza.
Sosai ma. Sosai.
Wallahi malam, wannan abu ya ci mana rai.
Eh.
Cewa wannan abu da ake faɗa ne.
Haka ne.
Amma wallahi ba su kyauta wa malam abin da
Ah, sosai ma.
Mako
Watan abin da yake faruwa, ka gane?
Kallon su
Eh. Na'am. Maganarka, ai mu daman tarbiyyar da aka mana kenan a nan. Malam duk wai dan wani abu da kake masa, idan gaskiya ya zo a kanka zai faɗa. Ai yadda malam ya bambanta da dukkan malaman nan da ka sani kenan. Zai maka adalci. Kuma duk soyayyen da kuke da shi, idan ka saba kai son zuciya, zai faɗa. Wannan shine addini. Wannan tarbiyyar kenan. Yanzu dai ka duba, da a ce faɗan kawai ta'assubanci ne muke yi, ai mu ma da sai mu bi sahun yan bid'a, ko ba haka ba ne? Mu ce madalla ko kaza. A'a, za mu faɗi abin da aka yi ba daidai ba ne, amma kuma za mu faɗi illansu. Kamar yadda ka faɗi illansu, daman suna tare. Yanzu akwai shi wadda wannan abun ya faru da shi a duniya, aka nuno shi ana ɗaukan hoto da wani wai mai hankaka. Kafiri. Ko ba kafiri ba ne? A ga kaset ɗinsa, mutumin da ya zo yake cewa wai yana ganin annabi yana zuwa. Wai idan ya ga manzon Allah ma ya ɗan yi jinkiri, wai sai ya zo ya ɗan dudduba, idan ya ga mai shan taba sai ya matsar da shi gefe, wai sai manzon Allah ya shigo. Wannan ba kafirci ba ne? Daga cikin kabarinsa kenan yake fitowa? Wannan maganan ba kafirci ba ne? Ire-iren irin wannan maganan fa kaɗan ne daga cikin maganan 'yan bidi'an nan. Yanzu wannan ya za ka yi kaso ya zama abokinka? Ya za ka yi kaso a duniya a ganku kuna shan hannu kuna dariya da shi? Wallahi ba zan iya masa dariya ba wannan. In haɗa ido da shi masa dariya ba zan iya ba. Dan cin mutuncin addini ne. Ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya rasu yana zuwa kuma ya rasa inda zai je sai gidan wannan mutumin. Duk duniya sai gidansa yake shigowa, kuma duniya suna ji. Kuma ya kamata wa'annan malaman da suke zuwa suka yi gaisawa da su, idan ba sun je sun gaisa da su dan son zuciya ba ne, me ya kamata? Sai su fito su musu kaca-kaca. Haka addini yake. Ko da wani abu ya haɗa ku, ka nuna wannan maganan ƙarya ne, ƙarya yake yi. Amma idan ya ce ya ga aljani, shikenan. Aljani kuma baya shiga siffan Annabi Muhammad, baya shiga. Shedan bai isa ya shiga ƙwar da ƙwar siffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma zai iya zuwa da katan kansa ya ce maka shi annabi ne, kamar yadda suke zuwa su ce musu alloli ne su, ko ba haka ba ne? Mutum a sa shi a tarbiyya ya zo ya ce ya ga Allah, ya ga manzon Allah. Wallahi babu kokonto akwai abin da suke gani, amma wallahi shaydanu suke gani, wallahi shaydanu suke gani.